Masu wa'azi, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nasara sun kore shi a cikin gari. To idan ka koma cikin mutanen ƙauye yanzu haka, idan za a yi wani buki ko wata ranar kasuwa, ana yin irin wannan cacar. Abinda zai baka mamaki, sai ka ga mutum ɗaya a irin gurin wannan cacar ya tashi da kuɗi, tsirarar kuɗi ya kai kimanin naira 450,000 ko 500,000. Shi kuma kuɗin da ya zo da shi gaba ɗaya ba mamaki bai fi 25,000 ba ko 20,000. Kawai idan ya ƙware da yin wannan abun, za a yi, a yi, a yi, a yi, kaga ya cinye wajen mutum biyu ko uku ko huɗu. A yi, kaga ya cinye mutum biyu ko uku ko huɗu. To irin wannan idan aka tashi daga jama'an nan ka cinye musu kuɗi, wani idan ya tashi ya ji cewa yanzu ya zo da nauyi zai tafi babu nauyi, sai ya zaro wuka sai ya soka maka. Shi kenan. In aka fara hayya hayyan neman lafiyarka, sai kwashe kuɗinsa da wanda ma ba nasa ba, sai ya gaba. In kuma misali ya soka maka wuka, kai ma wukar bata ce ma yadda za ka iya faɗuwa ba, ka ɗauko taka, to sai ya zama masifa ta auku a tsakani. To irin wannan hanya ce mara kyau, shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya hana mutane su dinga sa kuɗi suna yin caca. Wannan sa kuɗi da suke yi suna yin caca, Allah subhanahu wata'ala baya so, saboda ba tsari ne wanda shari'ar musulunci ta yadda da shi ba, saboda tsari ne mai yawan kawo fitina a cikin rayuwar al'umma. Tsari ne mai yawan kawo fitina a cikin rayuwar al'umma. Don haka Allah subhanahu wata'ala baya son irin wannan tsarin. Abinda Allah subhanahu wata'ala yake so, mutum ya zama ya yi wata wahala sannan kuɗi ya zo masa. Ba kawai muna zanne na yi ɗan yi wasu dabaru, don harkar caca ai dabara ce, harkar caca dabara ce. Yanzu nan za ka ci kuɗin mutane. Ta Allah ya hana wannan. Ya ce illa an takuna tijaratan. Allah ya ce sai dai idan kasuwanci. Shi kuma wannan layin kasuwanci, ai Qur'ani ya gaya mana ko, ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta kasuwanci, sai dai kuma fa ya halatta, ya haramta kuɗin ruwa. To nan Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana kasuwanci ba laifi ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce illa an takuna tijaratan, sai dai in kasuwanci ne an taradin minkum, wanda aka yi shi da yarjejeniya a tsakanin. Kun ga ai shi ma kansa kasuwancin ba dole ake sa ka ka saya ba, kuma ba dole ake sa ka ka siya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a hadisi ya ce albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Manzon Allah ya ce masu cinikayya guda biyu suna da zaɓi matuƙar ba su rabu ba. Abu ne ka zo saya, ka saya, ka miƙa kuɗi, an baka abu. Daga ka tafi ka bar gurin, an daina kallon ka, shi kenan ka saya ka siya, abin ya zama naka. In kuma ka saya, lokacin da ka saya sai ya zama abin da ka saya din ka tafi da shi gida, sai ka je ka gane mai siyan ya wanda ya siyar maka ya cuce ka, to wannan kana da yancin ka dawo masa da shi, cewa ni ba mai wannan sharaɗin da kai ba, ai ka cuce ni. In kuma ba a ma cuce ka ba, misali ka sai abun ba ka bar gurin ba, ka sai abun ba ka bar gurin ba, sai ka ji ka canza shawara. Ai ana yin haka ko? Yanzu nan za ka sai abu, in waya ce, in zobe ne, in wani abu ka saya, kana tsaye baka bar gurin ba, kana ta tunani, kawai sai ka tuno da wani abu, ai ashe kuɗin nan za ka yi wani uzuri da shi, ai ashe bai kamata in sai wannan abun ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan har kai da mai siyarwa ka, mai sayan da mai siyarwar ba su rabu ba, ka ba shi kuɗi ne ya karɓa, ka karɓi kaya, amma yana gurin kana gurin ba ku rabu ba, Ai kun ga idan ka bar gurin ne ba mamaki, idan ka bar gurin ne ba mamaki, idan ka bar gurin ne ba mamaki, za ku iya yin tsammanin cewa lokacin da ka bar gurin kai tsaye, to za ka iya cewa ka je ka yi wani abu, wata 'yar ƙaramar cuta wadda ba zai san da ita ba. Yanzu misali, mutum ya sai wayarka. Lokacin da mutum ya sai wayarka, idan ya bar gurin, bayan wani lokaci ya dawo, ba mamaki ya iya yi wa wayar wata illar da baka yi tsammani ba. Ai kun rabu da shi. Amma idan ga ni ga ka a danne-danne ne kan mawuyaci ne a ce kayi waya wata illa. To idan take-take ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana da yanci, ce kai wani, wallahi na canza shawara, na sai wayan nan, amma na ina ta tunani gaskiya in na je ni kuɗin hannuna ya samu matsala, ko kuma na yi wani tunani na canza shawara. Don haka ba laifi a wannan lokacin ka ce masa, wane, ga wayar ka, ba da kuɗina. Duk abin da ka saya, matuƙar kai da wanda ya siyar maka ba ku rabu ba, shari'a ta ce za ka iya ci masa na fasa, ba da kuɗina, kuma ya baka kuɗinka, baka da wata matsala. Don haka idan kasuwanci ne, shi dama yana shiga ƙarƙashin yarjejeniya. Na sayar maka, ka saya. Misali, idan akuya ka kai kasuwa ko kaza ko wani abu, ai tayawa za a dinga yi ba: mun saya kaza, a ku ƙara, ban sayar ba. Mun saya kaza, a ku ƙara, ban sayar ba. Lokacin da aka zo kan kuɗin da kake buƙata, mun saya kaza, to na siyar muku, ka siyar mana, e to ba mu kaza, sai a baka, sai ya ba su, sai kuma su su ɗau kuɗi su bashi. Kun ga ai da yarjejeniya. To akwai kasuwancin da kuma shi ba a magana, amma kuma yarjejeniya tana shiga. For example, kamar yadda kuke zuwa siyan magi shago, in kin je kin miƙa kuɗi, ba ni magi, duk adadin da ya baki in kika karɓa kika yi shiru, kin yadda ko baki yadda ba? Kin yadda. Ai Annabi ya ce a asumtu ridan, shiru yarda ne. Lokacin da aka baka abu, misali da ƙarin misali irin wannan, masu nama balangu da ake zuwa saya, in ka je masu nama balangu, ba miƙawa kake ka ce ga 500 ba ni ba, ko ga 1000 yanka mun na 1000? Idan ya yanka, musamman matan da mata muke yi wa tafsirin, na ga abin zai fi ɗaukar santa ko ku ne masu yawan cewa ɗan aba ya kuma haka ba a ɗan kyauta mana, ko ba haka ba ne? Ai duk mai neman kyautawa bayan mata yake. To lokacin da ya zama an saya, gashi 500 ce, 500 ce, ka miƙa masa ka ce yanka min na 500. Lokacin da ya yanka maka na 500, a daidai lokacin ya yanka maka na 500, idan bai ma ba a lokacin za ka iya cewa kai me nama ka kyauta mana. Ko idan ya ƙara kyautawar ya zo daidai yanda kake da buƙata, idan kai shiru ya naɗe a takarda ya baka, ka karɓa, ai ka yadda ne. To kana tafiya shi kenan kasuwanci ya ku. Amma sau nawa za ku iya ga kana iya misali ka ce ga kuɗi na ba ni kaza, idan ka ga an magaba za ka ce kai ka kai ka kai, wallahi na fasa, ba ni kuɗi na. To irin wannan babu laifi ka ce ka fasa a baka kuɗinka, amma idan har kun rabu to kasuwanci ne. To wannan akwai kasuwanci irin wanda za a baka ne kana gani yardar ka ce zai sa ka shi. Yanzu misali masu sai da tsire, su kuma abin da matan masu ka fi so ko, ai dama da kaje za ka samu tsinke kaza naira kaza, ko tsinke kaza naira kaza. Shi yasa ba wanda zai ce ma ya je siyan tsire ya ce a kyauta, saboda dama ya zo ya same shi an riga an gama auna shi, tsinke kaza naira kaza.
To in aka yanka, aka zuge tsinke kaza aka kulla maka, bayan da za a ce mai nama ɗan kyauta mana, idan zai kyauta ma nawa zai ciro? Babu. To kun ga shi idan kasuwanci ne aka yi shi da yarjejeniya, shi kenan. Kuma a jin a yanzu wannan cewa an taradin minkum din, Allah yana nuna mana kasuwanci sai an yarda. Misalin haka, za ku ga wani irin ciniki da yanzu muke a waya. Waya za mu ba da misali da ita saboda ko waya ko mashin ko mota, za ka iya zuwa ka sai abin mutum, sai ka ce to garantin kwana nawa ka ba ko masu kasuwar sai ai 24 hours suke bayarwa, sai a ce ka je ka yi gama amfani da za ka yi da wayar. Idan har wayar ba ta samu matsala ba, shi kenan, shi kenan. In kuma wayar ta nuna matsala a tsakanin 24 hours, to ka dawo da ita, za a baka kuɗinka. To kasancewar shi kasuwanci ya ginu akan zaɓi, duk wanda ya sai waya ce masa wane zan tafi da wayar nan, amma zan je na gwada ta, in gwada aikinta. Idan har wannan wayar a tsakanin yau da gobe ta nuna matsala, zan dawo maka da ita. Ka yadda? Ce ya na yarda. In har ka samu wata matsala a tsakanin yau da gobe, to ka dawo min da wayar. Da ka tafi da ita, ka je kana cikin aiki da ita, sai take irin abin da wayoyi a manya suke yi ko sai ta irin fari din. Ai waya tana irin wannan idan ba mai lafiya ba ce, sai ta yi far, sai ta yi fari. Can in ka jira ta, ka jira ta, ka jira ta, kuma sai ta dawo ta koma normal. To irin wannan idan ka samu wayar tana yi, kun ga wannan wata matsala ce wadda za a iya sayar maka da waya, wata ran za ta iya kwana 3, wata ran za ta iya kwana 5, ba ta nuna maka irin wannan matsalar ba. To irin wannan tsari idan kuka yarjejeniya akan haka, shi kenan. Idan kuma ba ku yarjejeniya ba ka karɓa, ta ba ka samu matsala. Wannan shine a lalle lalle duk kasuwanci ana so a gina shi akan yarjejeniya ne da tsari. Sai Allah ya ce wala taqtulu anfusakum. Allah ya ce kada ku kashe kawunan. Kashe kai, kashe kai ya kasu gida biyu. Akwai kashe kai ma'anawi, akwai kashe kai a zahir. Kashe kai ma'anawi shine ya zama kana yin wani abu wanda wannan abun a ƙarshe a zai kai ka zuwa ga hallaka. Misali shaye-shaye. Duk wanda yake yin shaye-shaye ya san bayan da za a yi nan gaba rayuwarsa ta yi daidai da ta wanda baya shaye-shaye. Ƙarshe rayuwar za ta zo ta zama ya shiga ibtila'in rayuwa, ya shiga jarrabawa. To kasancewar idan har kana shaye-shaye zai iya zuwa ya haifar maka da matsala a gangar jikinka, a rayuwarka. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada ku kashe kawunan. Idan ka duba masu harkar sigari, za ka ga a jikin kwalin sigari, masu harkar kayan a rubuce suna nuna cewa idan har ɗan adam ya ci gaba da shan wannan abun, to ƙarshe zai bayi zuwa ga kashe kansa. Ma'ana akwai ƙodarsa za ta iya samun matsala. To tunda ƙodarsa za ta iya samun matsala, me zai sa shi kuma ya ci gaba da shan abin da zai zama masa illa a rayuwarsa? Don haka duk abin da zai zama illa a rayuwarka, kai wa kanka adalci, kada ka aikata. Wannan kashe kai kenan a layin wani abu wanda ya zama gashi nan zahiran kowa yana gani za ka sami illa a cikin rayuwarka. Kashe kai ma'anawi kuma wanda ba a ganinsa da ido shine ka shiga irin wannan harkar caca. Mutum nawa za ku samu Da masu kuɗi ne ko suna da harkoki masu ƙarfi, amma shigar su harkar caca ta karya su. Yanzu akwai wani abu da kwanaki aka fito da shi wai Naija Bet. Naija Bet. Wannan Naija Bet ɗin timatimai ne na ƙwallo da za su buga ƙwallo. Sai ka je ka sai kati ku shiga gasa kai da wasu, cewa kai sai ka ce misali Real Madrid za ta ci Barcelona ƙwallo 3. Misali a Chelsea za ta ci Liverpool a ƙwallo 5. Mun gane? Arsenal za ta ci misali a yake abin ba kallo nake ba dan kiyaye sunayen asalin timatiman ƙwallon ba. So irin wannan za ta ci a kulob kaza ƙwallo kaza. Mun gane? Kulob 10 da za su yi wasa a cikin satin, sai ka ce za ta ci kulob kaza adadi kaza, kulob kaza da kulob kaza kuma duro za su ba wanda zai ci wani. Mun gane? Ko kuma za su ci kowa za ta ci kowa ƙwallo biyu. A timatimai 10 da ka zaɓa, idan timatimai 9 suka yi daidai da abin da ka faɗa, sai tim ɗaya misali za a iya kasa katin ka 50,000, wannan shi ma ya sa 50,000, wannan ya sa 50,000, wannan ya sa 50,000, dukkan ku kuma za ku faɗa abubuwa mabambanta da zai faru. Idan kulob 9 suka yi abin da ka faɗa, sai kulob ɗaya ya samu kuskurewa daga yadda ka faɗa, daga tsarin da ka bayar. Yanzu idan kun yi lissafi a cikin 10, ƙwaya ɗaya nawa yake? Ƙwaya ɗaya ai ba komai ba ne ko? To wannan kulob taran da ka ci ba za su sa ka samu wannan. Idan ku 10 ne, kun ga 50,000 50 sau 10, dubu nawa? 500,000 ko? 500,000. To wannan kulob 10, kulob 9 sun zama yadda ka faɗa, kulob ɗaya ba su zama yadda ka faɗa ba, to ba zai sa ka samu wannan naira 500,000 ba, ba zai sa ka samu ba. Mun gane? Saboda me yasa? Saboda baka samu asalin tsarin da ka faɗa a wannan ba, to kayi asarar 50,000 ɗinka, kuma kayi asarar samun 50,000 50 ta 'yan uwanka. Kai in ba ta ba, waye zai yi wannan? Wani aidan fara ce. In dai har za ka yi daidai a guda 9, ai kwaɗe ya kamata a maka uzuri. Amma da yake harkar caca ne, dama so ma ake ka faɗi, babu tausayawa, babu saurarawa. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala bai yarda da wannan harka ta caca da ake yi ba. Don haka duk wanda yake da wadatar kuɗi, idan ya biye caca zai dawo ya zama talaka. Sai Allah ya ce to wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance mai jin ƙairi gare ku. Wallahu a'lam. Shi yasa za mu ji Allah subhanahu wa ta'ala a ayar da muka jawo ta cikin suratul ma'ida, aya ta 99, a aya ta 91, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir. Al maisir ɗin nan ita ce al kimaru, caca da mutane suke yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Don haka Allah ya ce shi mutum kai ne gare ku, don haka ku yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mafita da alkhairi gare ku. Wallahu a'lam.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yaf'al zalika. Anan mun kawo bayanin kar a ci dukiya ta hanyar barna, sai dai a ci ta layin kasuwanci, Sai Allah ya ce kuma kada ku kashe kawunan. Kun ga a nan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ayar ya yi hani akan abu biyu, kuma ya yi umarni da abu, ya ba da tsari mai kyau na abu ɗaya. Na farko ya yi umarni guri biyu, kada na farko mutum ya ci dukiyarsa da barna. Na biyu Allah ya yi umarni cewa kada ku kashe kawunan. Nan kuma Allah ya ba da tsarin da idan ya rushe wa'incan guda biyun, to Allah ya kawo tsari mafi kyau, sai ce illa an takuna tijaratan. To wannan tsari guda biyu da Allah ya rushe ya tabbatar da tsari mai kyau guda ɗaya. To a daidai nan za mu yi mamakin wani abu. Sai Allah ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka udwanan saboda ƙetare iyaka, udwanan saboda ƙetare iyaka, duk wanda ya aikata haka saboda ƙetare iyaka. A nan gurin me Allah subhanahu wata'ala yake nufi? Duk wanda ya aikata haka saboda ƙetare iyaka, wato abin da za mu fahimta, ƙetare iyaka shine ka shiga layin barna da dukiyarka. Abu na biyu, ka yi abin da zai zama consequences nashi shine kashe kanka a ƙarshe. To Allah subhanahu wata'ala ya ce wanda duk ya aikata haka saboda ƙetare iyaka wa zulman da kuma zalunci. Zalunci, kun san akwai abin da ɗan adam idan ya yi kansa yake zalunta, kansa yake zalunta. Za mu ji a Allah subhanahu wata'ala yana faɗa mana a cikin wasiyar da Luqmanul Hakim yayi wa ɗansa a cikin suratul Luqman. Allah subhanahu wata'ala yana haikaitar mana da labarin wasiyar annabi Luqman. Allah subhanahu wata'ala ya ce a wa iz qala Luqmanu li ibnihi ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Cewa Luqman ya ce ma ɗansa, ya bunayya, ya kai ɗana, la tushrik billahi, kada ka yadda ka haɗa Allah subhanahu wata'ala wajen bauta da wani abu. Sai ce masa ne inna shirka la zulmun azim, lalle ita shirka zalunci ne mai girma. Idan ka bauta wa wani Allah, ka sani ka yi zalunci. To haka nan idan aka ce ka ƙetare iyakar Allah, ka sauka daga tsarin da Allah ya bayar, to fa ka sani ka zalunci kan kai. Allah ya ce kuma ba zai barka ba tare da cewa kan naka ka zalunta. Sai Allah ya ce fa sawfa nuslihi nara, kamar yadda can yake cewa sayasla naran zata lahab. To sai ce fa sawfa nuslihi nara, Allah ya ce da sannu wannan mutumi da ya ƙetare iyakar Allah. Kun san idan an ce udwa shine ga iyakar da Allah subhanahu wata'ala ya sanya, kai kuma sai ka zo ka ƙetara ta. Me yasa ake cewa 'yan fashi 'yan ta'adda? 'Yan fashi masu datse hanya, ana cewa ɓarayi masu dirawa gidan mutane 'yan ta'adda. To dukka ta'adda ɗin nan larabci ne, 'yan ta'adda, saboda ne sun ƙetare iyakar da Allah subhanahu wa ta'ala ya aji. Sai Allah ya ce mana wanda duk ya aikata haka da sani za mu shigar da shi wuta, wa kana zalika ala Allah yasira, kuma ya shiga wuta a wurin Allah al'amari ne mai sauƙi matuƙar idan bai bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wallahu a'lam.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, Allah ya ce idan kuka nisanci kaba'ira, kaba'ira menene al-kaba'ira?
Akwai wani babban malami daga cikin malaman musulunci da ake ce masa al'imamu Zahabi. Al'imamu Zahabi ya rubuta wani littafi wanda shi sunan littafin ma ya sanya wa littafin suna Kitabul Kaba'ira. Littafin shi al'imamu Zahabi ya ƙunsar da mutanen da a manya-manyan laifukan da su Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da kaba'ira, manya-manyan ne. Daga cikin al'imamu Zahabi ya kawo abubuwa manya-manya wanda daga ciki ya ƙunsar da ashirku billah, ita ce babi na farko ma da ya saka a littafin, yin shirka da Allah, wannan babban laifi. Sannan ne a ciki akwai ƙatulun nafsi da yanzu wannan ayar ta faɗa mana, mutum ya kashe rai, wannan kashe rai ɗin shi ma babban laifi. Sannan a ciki akwai sata, sata ma babban laifi ne. A ciki akwai zina, zina ma babban laifi ne. A ciki akwai luwaɗi, luwaɗi ma babban laifi ne. A ciki ya kawo barin sallah, barin sallah ma babban laifi ne. A ciki ya kawo bayanin rashin biyayya ga iyaye, wato saba wa iyaye, shi ma wannan babban laifi ne. To ya kawo manya-manyan abubuwa wanda har wannan cin dukiya da ɓarna ɗin, aikata haramu, din ya kawo a ciki, ba don komai ba, dan dai mutane su san cewa da Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci manya-manya gingima-gingiman laifukan da Allah ya hana, idan kuka nisanta, Allah ya ce to nukaffir ankum sayyi'atikum, akwai alƙawari Allah zai kankare muku munanan ayyuka. To kun ga a nan gurin Allah subhanahu wata'ala ya ce idan muka nisanci manya-manyan laifuka, Allah subhanahu wata'ala zai yafi mana waɗanda suka zama ƙanana. To a nan gurin Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa duk lokacin da ɗan adam yake rayuwa sai ya zama ya nisanci abubuwa na laifi wanda Allah subhanahu wata'ala baya so, to fa Allah subhanahu wata'ala ya ɗau alƙawarin zai a kankare masa abubuwa wanda suke ƙananu. Shine za mu ga a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa a iyyakum was-sab'il mubiqat. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbansa, ku nisanci abubuwa bakwai masu hallakarwa, ku nisanci abubuwa bakwai masu hallakarwa, ma'ana masu nutsar da ɗan adam a cikin zunubi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lissafo su. Na farko, abu ne nutsar da ɗan adam cikin zunubi, manzon Allah ya ce al-ishraku billahi, mutum ya haɗa Allah subhanahu wata'ala da wani abu a wajen bauta. Sai ce wa qazfil musanat, da kuma jifan mace wacce take mai daraja kamanniya da laifi. Mun san wannan mutane suna yin haka. Idan ke budurwa ce a anguwa, kika zama kina da kwarjini ko ɗaukaka, samari da yawa suna ƙoƙarin su soki kina ƙyale su saboda ba mamaki kina ga ba su kai tsaran su ce suna son ki ba. Ƙarshe kuma in ba Allah ya kiyaye ba, sai ka ji yaran anguwa ɗin ko samarin suna ƙoƙarin su yi miki sharri, ko su ce ke mutumiyar banza ce, ko wani abu dai su ɓata maka suna. To irin wannan Allah subhanahu wata'ala ya yi gargaɗi da cewa ya hana, ya hana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ƙara ya ce wa qatlin nafsil mu'mina, da kuma kashe rai wadda ta zama mutumiyar kirki, babu wani abu wanda ya zama a na dalili, ma'ana ka kashe rai babu dalili. Kun san koda a ce laifi mutum yayi, koda a ce laifi mutum yayi, to kai tsaye a Ko da a ce laifi mutum ya yi kai tsaye, kai tsaye, shi ba a ce wai kai saboda ka ji zafin laifin da ya yi ka kashe shi ba. Alƙala ake kai wa lamarinsa, alƙali ya ɗau mataki a kai, ba kai ne za ka kashe shi ba. Sai ce kuma wal firari min az-zahab. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce daga cikin abu na gaba mai hallakarwa, ka guda a ranar yaƙi. An je musulmai suna bugawa da wanda ba musulmai ba, kawai sai kai wani irin tsari. Wannan tsarin shine idan kaga cewa kamar an kusa a karya ku, ko kuma kai ka ji tsoro, kawai sai ka gudu. To idan mutum ya gudu ana yaƙi da musulunci, ya tafka babban laifi wanda zai nutsar da shi a cikin zunubi. Manzon Allah ya ce wa sihiru, da kuma tsafi, da kuma tsafi. Wato a nan tsafi shine misali raba auren wata da wani. Shi ma duk inda ka ji ana cewa za a raba wance da wani, ko wane yana son wance, za a yi ƙoƙari a raba su, to ana so a shigar da wani abu na nau'in tsafi. Abu na gaba, wani mutum a kun yi neman aure da shi, sai ya zama ya auri matar ku ba ku aura ba, sai ku ci ai mun san yadda za mu, ba sai mun bar shi da lafiya ba, ballantana matar ta zanna da shi. Sai a yi wani sihiri da saddabaru, sai a jefa masa jinya, sai dai ya ta zama da matar. To kun ga ba zai yi ba. Don haka wannan laifi ne. Manzon Allah ya ce wa aklu riba, da kuma cin dukiya ta riba, shi ma wannan yana cikin abubuwa masu nutsar da bawa cikin zunubi. Manzon Allah ya ce wa aklu malil yatimi, da cin dukiyar maraya. Ka ci dukiyar maraya da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka ɗauka dukiyarsa aka damƙa a hannunka don ka kula da ita, ka dinga ci, ka dinga yin abin da ka ga dama a ciki saboda kana jin ba kuɗinka ba ne. Kun san ai ko yanzu za ku ga irin wannan tana faruwa ko? Idan ka sa mutum a yaron shago, in ba Allah ya taimake ka ne amana ba ne, idan ba ka nan, kullum sigan da zai dinga yi wa 'yan mata, shi da kansa in ka zo ka gani za ka san cewa wannan ba Allah aka nufa da wannan kasuwancin ba. Yanzu akwai shagunan da da yawa suna nan, idan asalin mai shagon yana, ba za ka ga 'yan mata suna zuwa siyan kaya ba. Idan kuma mai shagon baya nan, to 'yan mata da yawa za ka gansu sun yi layi, sun yi cincirin da sun zo siya, saboda shi na cikin yaron shagon na mamata ne. Kawai burinsa ne ya dumbuza, ya dinga kukkullawa manya-manya saboda mata ya burge su. Sau da yawa idan aka ce ka sami yaron shago irin saurayin nan, mafi yawa za ka ga minti da cingan ba na sayarwa ba ne. In an zo ana dariya, wani wallahi sun biya gajiya, sai a miƙa hannu, sai a buɗe a ɗauko minti, sai ta sa a bakinta. Ai wallahi na ce maka kaza kaza, ai wallahi ai wannan mintin shi ba test ɗin sai ne, sai ta ɗauka ta sa a bakinta. Duk sai an ƙarar wa mai shago da kayan shagon sa bai sani ba. Irin wannan ba shi da kyau. Don haka ka dinga ɓata wa mutum dukiyarsa, wannan addini bai so. Sai manzon Allah ya ce wa uququl walidaini, da kuma saba wa iyaye. A saba wa iyaye shi ma wannan yana daga cikin manya-manyan laifuka masu ƙara nutsar da mutum cikin zunubi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Don haka idan har Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ɗan adam ya zama gashi yana rayuwa amma yana yin wasu abubuwa wanda suka zama manyan laifuka ne, to ya sani ƙananu ma Allah ba zai saurara musu ba, Allah sai ya tambaye shi. Amma idan ka nisanci manya-manya manya-manya irin su wannan laifukan da muka ambata, Idan ka nisance su, to ƙanani ƙananan in Allah ya yarda, Allah zai yafe maka su, yayi wannan alƙawari. Wani da kilkum, Allah ya ce za mu shigar da ku mudkhalan karima, wata shiga, wata mashiga wacce ta zama mai daraja, mai girman gaske. Don haka lalle lalle a ɗan adam idan ya zama ya kiyaye saba wa Allah da manya-manyan laifuka, Allah subhanahu wa ta'ala zai shafe masa ƙananan ƙananan laifi da ya aikata. Wallahu a'lam, za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure, saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. A idan da tambaya za mu amsa abin da ya samu insha Allah, sai mu yi addu'a. Ban